Jama'a, ina gaisuwan ku duka cikin sunan Yesu Almasihu. Na gode wa Allah da ya kawo ni wannan lokaci domin shaidan godiya. Sheikh Yahaya Jingir. Kai! Dama ko ina da niyan zama musulmi, na fasa. Domin Sheikh Yahaya Jingir, Allah ya raba ni da musulunci har kabari na. Musulunci ta zama yaudara, cuci, danniya, ƙwace, murdiya, har ana murna a cikin farin, a cikin rashin gaskiya. Wai Muslim, Muslim ticket. Yahaya Jingir, ka ji, in an ƙyale ka don kaunan Yesu ne a zuciyarmu. Ina kaunan ɗan talakin nan, Nentawe. Amma ka jefa kasa tsakuwa a cikin gari. Don munafurcin ka, Yahaya Jingir. Kana gani kana karo da kowa. To bari in gaya maka, wannan shekara za ta zama maka da daci. In dai Allah nake bi, shine Allah, za ka ga azaba wannan shekara. Da shike kai ne ka sa Lalong, aikinka, Yahaya Jingir, ka sponsoring terrorists, 'yan ta'adda, kidnappers na hannunka, masu kashe-kashe suna hannunka. Da shike ka riga ka ja Lalong, ya zama maka karen farauta, kana kwantar da tarzoma, ka nuna ma duniya kai ne terrorist mai sponsoring terrorist a Plateau. Asirin ka ya tonu, Yahaya Jingir. Ba ka ce asirinmu ya tonu ba? Ya tonu da me? Da sata, da murdiya. Mu yi sata. Tinubu ya ci zabe ne? Don kowa da baki na musulunci na murdiya da danniya. Amma kar ka manta da Kur'ani ta ce 85 aya 10 ya ce, duk wanda ya fitine mumuni, gobara da masifa ba za ta rabu da gidansa ba. Mumuni mai gaskiya ne, mai tsoron Allah, mai imani, mai daraja, wanda shi ne yake ba da salama a ko'ina. Da ce ba kai ne ka sa Lalong ba, da ka dinga zuga mu Fulani, domin kai ne crisis sponsor. Amma da shike kai ne ka sa Lalong a kan kujera, sai kana ta danne 'yan ta'addanka. Don Allah a rufe ma musulunci asiri, ku bar mutumin nan, namu ne, ya riga ya ba mu Plateau a hannunmu. Bari mu sake nema Nentawe ya sake a tabbatar mana da Plateau, mu yi mulkin Plateau ta wajen su yare-yare domin mu ci ma Birom mutunci. Ka samu su yare-yare, kana share duwawunka da su yare-yare Plateau don suna kwanta maka a carpet, suna kwanta maka a kafa a zaure, su yi maka sujada, ka zama Allahnsu. To bari gaya maka da ikon da Yesu ya bani a cikin Matta Sura 10 aya 1, na karya munafurcinka, na la'anta ayyukanka. Yadda na la'anta ayyukan Lalong da kuna so ya ba da Jesse Bank, kuma la'ana yana kan aiki. Na ce kada ya taba mun yaransa da jikokinsa. No, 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 no. No, ya karasa akan ayyukansa na tsafi, na kowane tsafi na murdiyan Plateau. Wanda nake nufi, tsafi na murdiyan Plateau, a ɗauki abin da na Plateau a ba musulunci, shine tsafi. Kauce manufa. Kana ga kan ba mu sani ba ne? Idan kun riga kun ja yasi, kun ja dabo na tsafi ma Lalong, kun sake yi ma Yentawe, kuna gani kamar za ku yi nasara kanmu. To Yahaya Jingir, to bari in tabbatar maka, waɗanda aka turo su su shiga ladi, su je su yi tsafi, suna tsafi da addinin musulunci, da tsakar dare aka kinkimo su da kayan tsafi, ga kayan tsafi. Na je na gani, na ɗauka shi, yana bidiyo na.
Da su Sabon Koriya wanda suna tsafi tsakan dare a Ladi, Allah ya karye, ya tona asirin. Ko da suna da layan batawa ne, sun riga sun shiga sun kwana a cell na police station na Ladi, domin ka sani ba munafikin da zai yi tsafi da kasan Plateau ya kwana lafiya. A cikin sunan Yesu, cikin iko Yesu, cikin darajar Yesu, cikin kaunar Yesu, cikin alherin Yesu, ina kaunar ka Yahaya Jingir, domin Allah ya baza kauna a zuciyata. Yanzu ya nuna cewa idan ba kai ne ka sa gwamna ba, ka shirya machineries za su dinga gaya zama wanda kai ba kai ne ka sa hannu ba, su dinga kawo yaki, a dinga yin yaki ba salama a Plateau, domin ba naka. Amma da shike naka ne yanzu.